Ittifaƙi cewa maza sun fi son mata akan komai, amma kuma abubuwan da ke sa maza su saki mata da sauri yana da yawa. Because matan yanzu ƙarya yayi yawa, maza kuma ba sa son ƙarya. Mace ne fa za ku ga cewa a yanayinta ta nuna ma namiji cewa ita irin salaha ce, bata san komai ba, mutumiyar kirki ce. Sai kuma idan aka yi auren, sai ya zo ya ga halin da ta nuna mishi a waje daban da halin da ya gani a cikin gida. Maza suna da wani abu guda ɗaya: namiji zai iya auren karuwa. Ya san karuwa ce ki, zai iya auren ki saboda ya san halin ki ne, kuma ya san zaki daina. Ya san kuma yana da tabbacin, in yana da tabbacin zaki daina, zaki kama kanki, kaza da kaza da sauransu. Amma dai ya gani kuma ya tabbata cewa da haka kike. So ba can ba ɓoye halin ki kika yi ba, kuma zai iya haƙuri. Shi namiji ko idan ya so abu, to zai iya zama da abun nan. Wani abu ne wanda ake ce musu sa kai yafi bauta ciwo. Amma kuma idan bai ga abin nan ba, abin da kika nuna mishi, kika zo kika canza sabanin abin da kika nuna mishi, to nan fa akwai matsala, ba za ku taba zama daidai ba. Wata kuma za ka ta nuna mishi ita ba namijin da ya taba taba ta. In ma ya taba taba ki, shi namiji ba damuwar shi ba ne ba in, amma kar ki nuna mishi cewa ba a taba taba ki ba, ba a taba miki kaza ba. Ya zo kuma ya zo ya je ya gurin, kuma ya ga gurin ba haka ba ne ba, kin mishi ƙarya. So ma kar ki fara abin da ba za ki iya ci gaba da shi ba. Maza suna da wannan abin: kar ki fara abin da ba za ki iya ci gaba da shi ba, saboda idan ya zo ya ga sabanin halin da kika nuna mishi, ko kuma abin da kika nuna mishi, ya zo ya ga sabanin haka, to dole a samu mishkila, dole ki ga canji, dole ki ga canji. Abu na gaba shine halittanki. Ki zo ki ta sa ƙarya, ko ki yi ciko, ko ya ga mamanki ya girma fiye da da, ko kuma bayan ki ba kamar yadda ki saba gani ba, ko kuma ya fuskan ki ya gan shi fari, kafan ki fari, can ya zo ya gansu bakin kirin kamar alaman bleaching ko wani abu. Wannan abun ifi irritating, yana jin babu daɗi, yana jin kin mishi ƙarya, yana jin kin tozata. Akwai mutanen da suna da stretch mark, yani na ga auren da ya mutu saboda stretch mark. Me ake ce nan karwa? Yes, ita yarinya tana da nankarwa irin manya-manyan nan ne a nan ɗinta, sai kuma bayan ta duwawunta kamar an zana ƙwarya haka yayi. To bata faɗa mishi ba, amma kuma fuskanta fes fes, kafafunta fes fes. So da aka yi auren nan, suna tubewa ya gani, kawai ya ce ba zai iya ba, saboda in ya gani zuciyar shi tashi yake, baya iya kallon ta, baya iya taɓa ta ma. So wannan abun dole sai da ya sake ta saboda wannan abun. Maza ba sa son ƙarya ba. Tell him, in kina da wani nakaso, in kina da wani abu, ko mun kashin abin nan, faɗa mishi, ya san da shi. Akwai auren da kuma na ga ya mutu saboda aljanu. Yarinya tana da aljanu, ba a faɗa mishi ba. Bayan an zo an yi aure, tana ta tada, tana ta, yace, "Ai ba a gaya min kina da wannan ciwon ba," kaza da kaza. Shi kuma tsoron sa yake ji, tsoron irin wannan abubuwan yake yi. An dai suka rabu saboda irin wannan abubuwan. So ire-iren wa'annan abubuwan cases ne wanda yake jawo details. Kake wasa da details, kowane iri ne, faɗa mishi, gaya mishi ya sani. So kuma kar ki nuna mishi halin da ba shi ba ne ba. Yanzu kina nuna mishi cewa ba ki son magana, ba ke ba mai hayaniya bace ba, ke ba mai kaza bace ba. An jima kuma sai ya zo ya ga kuma wani hali na daban. Dan Allah da Annabi, ai ke ma kin san dole a samu mushkila cikin wani abu. So no matter how details is, tell him, gaya mishi. In nonuwanki a sauke yake, ya faɗi, faɗa mishi cewa, "Eh, mamanki fa ya faɗi, ba mai tsayayye ba ne ba." Babu kunya cikin wannan abun. Akan ki ji kunyan sai an yi aure a sake ki kuma ya dinga miki kallon kaskanci ko reni, gumma a ji kunyan tun yanzu. In za a rabu ne, a rabu. In za a yi ne, to dama ka san da shi. Yau akwai matan da za ku ga nonon su ya sauka, ba wai don suna bin maza ba ko wani, a haka halittar su yake. Feel free, faɗa mishi, "Wane, eh, wannan fa da kake gani brassiere ne fa na safa ya taso, eh, ba haka halitta ta yi kyau ba." In ya ga zai iya, khalas. In ya ga ba zai iya ba, to sai a fara neman miki magani. In kuma maganin bai yi ba kawai, to sai ya haƙuri. Allah ya samu dace. Ittifaqi cewa maza sun fi son mata akan komai, amma kuma abubuwan da ke sa maza su saki mata da sauri yana da yawa. Because matan yanzu ƙarya yayi yawa, maza kuma ba sa son ƙarya. Mace ne fa za ku ga cewa a yanayinta ta nuna ma namiji cewa ita irin salaha ce, bata san komai ba, mutumiyar kirki ce. Sai kuma idan aka yi auren, sai ya zo ya ga halin da ta nuna mishi a waje daban da halin da ya gani a cikin gida. Maza suna da wani abu guda ɗaya: namiji zai iya auren karuwa.
Ya san karuwa ce ki, zai iya auren ki saboda ya san halin ki ne, kuma ya san zaki daina. Ya san kuma yana da tabbacin, in yana da tabbacin zaki daina, zaki kama kanki, kaza da kaza da sauransu. Amma dai ya gani kuma ya tabbata cewa da haka kike. So ba can ba ɓoye halin ki kika yi ba. Kuma zai iya haƙuri. Shi namiji ko idan ya so abu, to zai iya zama da abun nan. Wani abu ne wanda ake ce musu sa kai yafi bauta ciwo. Amma kuma idan bai ga abin nan ba, abin da kika nuna mishi, kika zo kika canza sabanin abin da kika nuna mishi, to nan fa akwai matsala, ba za ku taba zama daidai ba. Wata kuma za ka ta nuna mishi ita ba namijin da ya taba taba ta. In ma ya taba taba ki, shi namiji ba damuwar shi ba ne ba in, amma kar ki nuna mishi cewa ba a taba taba ki ba, ba a taba miki kaza ba. Ya zo kuma ya zo ya je ya gurin, kuma ya ga gurin ba haka ba ne ba, kin mishi ƙarya. So ma kar ki fara abin da ba za ki iya ci gaba da shi ba. Maza suna da wannan abin. Kar ki fara abin da ba za ki iya ci gaba da shi ba, saboda idan ya zo ya ga sabanin halin da kika nuna mishi ko kuma abin da kika nuna mishi, ya zo ya ga sabanin haka, to dole a samu mishkila, dole kika canji, dole kika canji. Abu na gaba shine halittanki. Ki zo ki ta sa ƙarya, ko ki yi ciko, ko ya ga mamanki ya girma fiye da da, ko kuma bayan ki ba kamar yadda kike saba gani ba, ko kuma ya fuskan ki ya gan shi fari, kafan ki fari, can ya zo ya gansu bakin kirin kamar alaman bleaching ko wani abu. Wannan abun ifi irritating, yana jin babu daɗi, yana jin kin mishi ƙarya, yana jin kin tozata. Akwai mutanen da suna da stretch mark, yani na ga auren da ya mutu saboda stretch mark. Me ake ce nan karwa? Yes, ita yarinya tana da nankarwa irin manya-manyan nan ne a nan ɗinta, sai kuma bayan ta duwawunta kamar an zana ƙwarya haka yayi. To bata faɗa mishi ba, amma kuma fuskanta fes fes, kafafunta fes fes. So da aka yi auren nan suna tubewa ya gani, kawai ya ce ba zai iya ba, saboda in ya gani zuciyar shi tashi yake, baya iya kallon ta, baya iya taɓa ta ma. So wannan abun dole sai da ya sake ta saboda wannan abun. Maza ba sa son ƙarya ba. Tell him in kina da wani nakaso, in kina da wani abu, ko mun kashin abin nan, faɗa mishi, ya san da shi. Akwai auren da kuma na ga ya mutu saboda aljanu. Yarinya tana da aljanu, ba a faɗa mishi ba. Bayan an zo an yi aure, tana ta tada, tana ta, yace ai ba a gaya min kina da wannan ciwon ba, kaza da kaza. Shi kuma tsoron sa yake ji, tsoron irin wannan abubuwan yake yi. An dai suka rabu saboda irin wannan abubuwan. So ire-iren wa'annan abubuwan cases ne wanda yake jawo details. Kake wasa da details, kowane iri ne, faɗa mishi, gaya mishi ya sani. So kuma kar ki nuna mishi halin da ba shi ba ne ba. Yanzu kina nuna mishi cewa ba ki son magana, ba ke ba mai hayaniya bace ba, ke ba mai kaza bace ba. An jima kuma sai ya zo ya ga kuma wani hali na daban. Dan Allah da Annabi, ai ke ma kin san dole a samu mushkila cikin wani abu. So no matter how details is, tell him, gaya mishi. In nonuwanki a sauke yake ya faɗi, faɗa mishi cewa eh, mamanki fa ya faɗi, ba mai tsayayye ba ne ba. Babu kunya cikin wannan abun. Akan ki ji kunyan sai an yi aure a sake ki kuma ya dinga miki kallon kaskanci ko reni, gumma a ji kunyan tun yanzu. In za a rabu ne a rabu, in za a yi ne, to dama ka san da shi. Yau akwai matan da za ku ga nonon su ya sauka, ba wai don suna bin maza ba ko wani, a haka halittar su yake. Feel free, faɗa mishi, wane, eh, wannan fa da kake gani brassiere ne fa na safa ya taso, eh, ba haka halitta ta yi kyau ba. In ya ga zai iya, khalas. In ya ga ba zai iya ba, to sai a fara neman miki magani. In kuma maganin bai yi ba kawai, to sai ya haƙuri. Allah ya sa mu dace.